Sunana Habiba Yahaya Alfadarai. An haife ni a cikin garin Zaria, cikin wata unguwa da ake kira Alfadarai a cikin Zaria City. Na yi fara makaranta tun daga makaranta ta boko, tun daga matakin primary school, inda na yi a makarantar Jama'atu ɓangaren mata. Sannan bayan nan na gama wannan makarantar a 1993. So daga nan kuma na sami admission a Kano, na tafi na yi karatu na matakin secondary a makarantar Arabiya ta GGASS Ɗan Zabuwa, inda na kammala a 1999. A kuma wannan shekarar ta 1999 na sami admission zuwa ABU Zaria, inda na karanta digiri na na farko a ɓangaren Larabci. Sannan bayan nan mun gama a 2004, mun samu ƙarin shekara ɗaya. Maimakon gamawa a 2003 muka gama 2004 saboda matsala ta yajin aiki. So a wannan shekaran da na gama, kuma shekara ta gaba 2005 na ƙara samun admission, na fara digiri na na biyu a dai nan ABU Zaria ɗin. Daga 2005 na fara, na gama a 2009. So a kuma 2010 na sake samun admission, na tafi PhD a university, a Kogi State University da ke Ayumba, inda na gama a 2015. Alhamdulillahi, cikin taimakon Allah da nasararsa har na kammala wannan. Sannan kuma ina da aure, ni iyali ne ga Professor Ahmad Makari. Sannan ina da 'ya'ya. Ina aiki a National Board for Arabic and Islamic Studies, ni ce desk officer su ta nan state office na Abuja. Dan na yi saukan Alƙur'ani a gaban iyayena ina da shekara 12. Bayan nan na yi ta maimaitawa, na yi ta karatun wanda alhamdulillahi har da yau ana yi. Sannan bayan nan misali a matakin kafin in yi aure kenan, babban malamina shine mai gidana, wanda da yawa daga cikin abubuwan da na samu na karatun addini da shi kanshi karatun na boko, kusan duka akasari za a iya cewa taimakonsa ne ya sa nake yi. Akwai malaman zaure da na yi karatu a gurinsu. Akwai wanda ake kira Malam Haruna, wanda maƙwabci ne a gare mu kuma kaman mahaifi ne ga iyayena. Na yi karatu a hannun shi tun daga kan, na yi banda karatun Alƙur'ani na yi da wasu kuma littattafai haka. Sa'annan kuma akwai wani Malam Nafi'u, shi ma a gaban unguwarmu yake, shi ma na yi irin karatu na gida na zaure a hannunsu. Qul ya ayyuha suratul kafirun. Dan har da girma na ma wani bin sai in ce to nakan mai da gaba da baya sai dai na natsu tukunna. Qul ya ayyuhal kafirun. Suna da yawa, ina jin daɗin surori da yawa a Alƙur'ani, Suratu Maryam, Suratul Rahman, sannan kuma Yasin, su ma duka Suratu Yasin ina jin daɗin su. A'a, ai gara ɗaya luga yana ɗan bani wahala, musamman ma dai abin da ya shafi ƙa'idoji. Ni abin da ma na fi ƙwarewa dama a adabi ne, adabin ma ba ɓangaren waƙa ba, ɓangaren rubutun zube. Rubutuna gaba ɗaya, rubuce-rubuce na dama a ɓangaren rubutun zuben ne. A cikin rubutun zube ɗin kuma na fi ƙwarewa a ɓangaren abin da ya shafi wasan kwaikwayo da novel. A kan wasan kwaikwayo na yi rubutuna na digiri na biyu, sannan a kan riwaya, abin da ake cewa novel da Turanci, a cikin shi na yi rubutuna na digiri na uku. Saboda haka ɓangaren specialization ɗina a adabi ne, adabin ma ɓangaren rubutun zube. Abun farin ciki Da ba zan iya a rayuwa bai wuce albishir na ziyartar ɗakin Allah ba, wanda na samu wata rana kawai mai gidana ya sa in raka shi Kaduna, zai yi wani abu ne na hajji. Kawai ana dawowa da safe sai ya sa ya ce in je in yi passport. So ina can kawai mahaifiyarsa ta kira ni ana mun albishir, ai ni ce zan je hajjin ba shi ba. To, ni gaskiya ban fiye damuwa da abin da ya shafi wani abubuwan baƙin ciki ba. Rayuwata abubuwa na farin ciki sun fi yawa a ciki. To yawancin abin da yake faruwa, saboda ko da na rasa wani abu, za ka ga na sami misali abin da ya fi shi. Ban fiye tuna zan tuna abu na baƙin ciki da ya wani faru ba, bana tunawa sosai. Amma dai akwai rasuwan mariƙiyata, wani muna kiranta Anti Aisha, matar kawuna ce, saboda kullum na tashi ma da safe in ina da wani abu a raina, nakan ga zan ɗauki waya in kira ta ko in riƙa jin ina so har yanzu in faɗa mata wani abu, amma ga shi bata. Wallahi in ga wasu mutane suna farin ciki saboda ni, in ga al'ummar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam tana samun ci gaba, in ga addini ya zama shine priority a gurin mutane, musamman ma mata, in ga suna kulawa da addini, in ga suna riƙe ibadun da ya shafe su. Wallahi burina Allah ya sa in cika da imani. Allah Ubangiji ya sa ayyukanmu duka ya karɓe su, Allah ya ƙara mana ikhlas. Suna da yawa ƙwarai, da yawa, amma na farkonsu shine mahaifina, wanda kusan gaba ɗaya da tunanin shi da ƙoƙarin shi gaba ɗaya bai wuce ya ga na zamo mutum na ƙwarai ba, ya ga ya sa ni farin ciki kuma da ya zama na yi karatu har zuwa wannan. To haka na rayu ni ma kullum ina fatan in cika masa burinsa. Sannan da ƙanin mahaifina wanda shi ne mariƙina, wanda kusan duka rayuwansu da ƙoƙari dai su ga sun bani kyakkyawan tarbiyyar da ya kamata. Sannan kuma mai gidana wanda ba zan iya, wanda kullum nake fata Ubangiji Allah ya sa yaran shi su sami miji kamar irin shi, saboda ni ban san mutum mai kyakkyawan zuciya irin shi ba. Allah ya saka mishi da alkhairi. Abin da yake ɗauke min kewa shine wasu ayyukana da nake ma mata. Ina rubuce-rubuce akan mata, zamantakewan aure, zaman iyali, har rayuwa da addini. So ina yawan karance-karance a wannan ɓangarorin, abun marriage counseling haka, yanda zan ga na fidda mata a cikin wani ƙangi, saboda kullum idan mutum ya bi wani hanya ta ɓulle masa, to yana fatan ya za a iya jawo waɗanda suke baya su ma su sami irin wannan. Babu abin da na fi so in ga yana ɗebe min faraga irin baiwa mata shawarwari. Wasu ban san su ba ma ta waya za su kira ni su ce an faɗa musu ya suna da matsala, in warware, cikin yardan Allah in yi ƙoƙarin ba su shawarwari. Karatuttukan na addini misali, nakan tun tasowa ta, tun kafin ma in yi aure, nakan koyar a islamiyu. Nakan yi kuma lokacin azumi nakan yi tafsirin Alƙur'ani, wanda da mun fara ne da mahaifiyar mai gidana. Akwai inda muke koyar da mata haka tafsir. Sa'annan bayan nan har wa yau kuma nakan yi tafsir ma mata Akan gayyace ni gurare in yi lecture, mukan yi organizing lectures ɗin da kanmu, har ma da misali kila in ta kama ko conference haka, duka dai akan abin da ya shafi addini, mata, rayuwa da zamantakewa.